أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وفروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنواع فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 6 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka har Adamawa, tare da 'yan uwanmu da malamanmu da Ƙannai da ‘yan uwa da abokanan arziki, domin ci gaba da fa'idantuwa da ƙoƙarin haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar da shi haske maganin duhu, jagora zuwa ga birnin shari'a, likita mai warkar da cututtukan zuci da na ƙwaƙwalwa da na rayuwa. Littafin da duk wanda ya riko da shi babu shi babu nadama, babu shi babu tagumi a rayuwa. Duk wanda ya riko da shi ya dinga ganin alkhairi da albarka da falala kenan a rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi mai albarka kyakkyawar ruko, irin rukon da yake so ya yarda da shi, rukon da zai taimake mu wajen samun albarka da dacewa duniya da lahira. Allah ka azurta mu da samun ceton Ƙur'ani, ka azurta mu da samun ceton manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ka raya mu rayuwa mai albarka. Idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓe mu a hali mafi kyau, ka amintar da mu firgicin kiyama, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda za su samu aljanna ba tare da hisabi ba. Allahumma amin. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata mun ba mu gushe ba muna tattaunawa akan suratu aljumu'a, ina jin aya ta 3, amma kafin nan akwai tambayoyi guda biyu. A tambayar farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mutum ne ake bin shi bashi kuma yana da yadda zai biya amma ya ƙi biya, to me hukuncinsa? A taimaka a yi mana bayani. To ko wanda kake bin bashin yana masallacin da shi, in ba haka ba har a taimaka a muku bayani. In kai ne dai ai ka san bai da kyau, ka kawai sai ka biya. So da alama dai iyaki a'ani wasma'i ya jara, ma'ana mutum ne yana nufin Malam Mustapha misali, sai dinga cewa kaga kai ka bar abin da kake yi, ma'ana yana nufin malam kafar ta ta hannun dama ko. Shi bashi asali wata hanya ce ta ƙarfafa tattalin arziki da rage raɗaɗin damuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a bayan ƙasa, ya shar'anta shi, ya halatta shi domin a samu taimakekeniya tsakanin mutane. Mutum bai da yadda zai yi, ga kuma ɗan uwan shi ko abokin shi ko makusancinsa yana da yadda zai yi, to sai ya bashi bashi. Kaga an rage masa tagumi da halin ƙaƙa zai yi, ko? Shi yasa asali ba da bashi ɗabi'a ce da take tabbatar da mutunci da karamci. Biyan bashi ita ma ɗabi'a ce da take tabbatar da karamci da halasci da mutunci. Wanda aka kyautata masa aka bashi bashi, ya tuno da lokacin da yake tsananin buƙatar a taimake shi. A cikin mutane ɗaruruwa da kake da su, baka samu wanda zai kashe ma damuwarka, zai kashe maka damuwarka ya yayyafa mata ruwa ba, sai wane. To ai ya cancanta ka saka masa da kyautatawa. Wasu daga cikin mutane suna cutar da sauran mutane ta ɓangaren da ba su sani ba. Misali, wani mutum ne yake da karamcin ba da bashi, sai yau Muhammadu misali ya zo ya karɓi bashinsa bai biya ba, gobe Tanko ya zo, jibi Ɗanladi, gata, kuma shi yana da zuciyar kyautatawa. Nan gaba nan da wata wata biyu sai ya ce yanzu na daina ba da bashi saboda an yi min ɗaya, an yi min biyu, an yi min uku, ban ji daɗi ba. Yanzu waɗanda suka ƙi biyansa bashi sun cutar da al'umma indirectly. Mun fahimta? Saboda haka sun zama azzalumai a cikin mutane, sun cutar da sauran mutane. Mun fahimta? Saboda wasu za su zo suna da buƙatar a ba su bashi, shi kuma ya jarraba ɗaya biyu, kuma la yuldagul mu'minu min juhrin wahidin marratayn, ba a saran mumini daga rami ɗaya sau biyu, sai ya ce to ya daina ba da bashi. Saboda haka mu gane cewa mutunci ne da karamci idan aka yi maka, an maka rana, to kai ma kai ranar ko kai safiya ma tun kafin ta fara zafi, ba a maka rana kai dare ba.
Ina fata mun fahimta. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ta musamman ga mutumin da yake ba da bashi, ga mutumin da kuma yake kyautata wajen biyan bashi. Rahimallahu mra'an, rahimallahu mra'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada, samhan idza qada, samhan idza taba. Allah ya rangwame, ya ji ɗan bawa mutumin arziki mai dattako wanda yake siffantuwa da taushi da kyawawan ɗabi'a da karamci lokacin da zai siyar, haka kuma lokacin da zai siya akwai rahusa. Sanda zai siyar, in dai akwai riba abin da ya samu, to ba zai tsananta ya exploiting mutane, ya tsuke su, ya tatse su gaba ɗaya ba, yana ba da manumfasa. Sai ka ga duk ga shaguna daban-daban, amma shi in ka zo shagon shi sai ka ga sai ka samu sauƙi. To yadda ake tsallake shaguna a zo shagon shi saboda a samu sauƙi, haka albarka za ta tsallake shagunan mutane ta duro shagonsa, saboda yana tare da addu'ar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma mai siya, ba daidai ba ne kai kuma kullum in za ka sai kayan mutum sai ka tatse shi ƙarshe ya zama na bai ci riba ba. A'a, duk wanda ka ga ya kabbarta sallah, gafarar Allah yake nema. Duk wanda ka ga ya buɗe shago ya kasa haja, riba yake nema. To da haka sai ka ɗan bari ya ɗan ci riba. Mun fahimta? To sai manzon rahama sallallahu alaihi ya ce samhan idza qada, samhan idza taba, ko samhan idza taba, samhan idza qada. Idan ya zo yana neman bashi, to zai yi mutunci, zai yi abin da zai yi dattako, ko in zai ba da bashi, haka in zai tashi biyan bashi zai biya cikin karamci. Daga cikin hanyoyin biyan bashi na karamci shine ka san kila kana gaba da wanda ya kaci bashi a wajen shi. Lokacin da ka tashi biyan bashi ba tare da yarjejeniya ba, ka ci bashin 50,000, sai ka bashi 60,000, ba shi ya nema ba, karamci ne. Sai ce Allah gafarta wannan goman fa, a'a, a yi ma annabi salati, a ƙara abin nan zumunci da ita. Ba shi ya nema ba, sai ce Allah ya albarka, Allah ya saka alkhairi. Daga cikin hanyoyin biyan bashi na karamci, kar ka bari sai mai bin ka bashi ya maka magana, ka biya shi akan lokaci. Kuma ma daga cikin karamci, idan an yi cewa zuwa ranar Laraba mai zuwa, idan Litinin abin ya samu ka biya, ba sai Laraba ta zo ba. Ya inganta manzon Rahama sallallahu yana cewa matsalul gani zulmun, janjani da jan kafar wanda yake da shi, yana da shi zai iya biya, ya ki biya, zalunci. To kaga bisa wannan mai tambaya ga bayani wanda yake tabbatar da cewa jan kafa da jinkirin biyan bashi bayan akwai hali ba daidai ba ne. Idan kuma akwai tsukewar yanayi, to yana da kyau kai ma wanda yake bin ka bashin bayani wanda zai sanyaya ran shi, kuma ka nuna masa ba da gangar ba ne, domin kada zumunci ya lalace. Sannan kuma ka gane cewa ana wanke tukunyar yau ne don tuwon gobe. Wani zai ci bashi ya rasa kyautatawa, sai ya ɗauka duniyar ta ƙare daga wannan bashin. A'a, abin da ya buƙatar da kai ka zo neman bashi yau, shi zai sa gobe ka ƙara buƙata ka zo. Allah ya sa mu dace. Sannan jiya ina tuna akwai tambayar da aka yi wacce take da alaƙa da wani bawan Allah da ya ce yana da aboki wanda zai kyautata ma iyayensa. To shi idan suna tattaunawa sai ya riƙa buga masa misali, ya ce kaga na yi ma mahaifiyata kaza, na yi mata kaza, ina mata kaza. Sai ya ce shin faɗan haka ga abokin shi riya ne, ko kuma zai iya kawo ma aikinsa tasgaro? Abokin naka kala-kala ne, ko ya kasance abokin da aboki ne kawai na yau da kullum, ba lallai ya san hakikanin rayuwarka da iyayenka ba. Mun fahimta? To irin wannan kai ta maimaita cewa ka yi mai iyayenka kaza, ba ka buƙatar yin haka.
Hasali ma akwai wata hanyar da magabata suke bi wajen nuna aikin alkhairi ga mutane ba tare da ambaton wanda ya yi ba. Kana faɗakar da shi, kana jan hankalinsa, sai ka ce masa, a yanzu fa da azumin nan ya shiga ya shigo, akwai bayin Allahn da sai da suka sai ma iyayensu kaza kaza, madara, kwai, kaza da sauransu, zabi, kaji, kaza da sauransu. Kaga baka ce kai ba ne. Na san mutumin da yayi kaza yayi kaza, ka san shi, ko da kai ne ka ce ka san mutumin, ai ka san kanka, ka san kai ɗin ne, bal ma kai ne mafi sanin kanka fiye da wani. Mun fahimta? Saboda haka na san mutumin da yake ma iyayen shi kaza, ba tare da sai ka faɗa ba. Wannan yana da amfani da yawa. Na farko, kiyaye ikhlasi da neman yardar Allah. Na biyu, ƙara martaba iyayenka, ba sai ka zo kana cewa na ma iyayena kaza, na musu kaza. Ina fata mun gane. To amma idan na kusa da kai ne sosai sosai, wanda ƙila ma ko baka faɗa masa ba zai sani, yana faɗowa gidanku ya zo ya fira, ya zauna, ya tattauna da iyaye kaza, wanda ƙila in baka yi ba ma iyayen za su iya cewa masa ya maka magana kai, ma'ana zumuncin ya kai haka. To irin wannan idan aka tabbatar da cewa riya ba za ta farauci aikinka ba, din kana magana ka ambaci wannan, ba zai zama laifi ba insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Shi kuma wanda ake ƙoƙarin faɗakarwa ya gane cewa taimakon kanshi ne idan ya kyautata ma iyayensa. Akwai abin ban mamaki mutum ya jira har sai wani ya ce masa ya ma iyayen shi wani abu. Sai kai mamakin, to me daɗin rayuwarka, me garɗinta, a ce kana da hali iyayenka suna buƙatar abu ba za ka yi musu ba. Hasali ma jama'a, kyautata ma iyaye ba shine in suna son abu kai musu ba, ba shine kai in suka nemi abu kai musu ba. Asalin kyautatawa kafin su nema kai musu, saboda a cikin nema akwai karya bille, kamar yadda Bahaushe yake cewa sai ya karya billen shi yaro. Haba, kawai ka riƙa bibiya, ka riƙa sanin me ake ciki, ka yi tun kafin su nema. Wannan shine asalin biyayya. Allah ya azurta mu da yin fiye da haka. Na'am, akramakallah. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Na'am.
وآخرين منهم
Ka kori shaydan ne dama tuntuni, ko baya nan majalisi? Ka kori shaydan ne? To ka ƙara ɗan koransa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Jazakallah khairan. Waɗannan su ne ayoyinmu waɗanda lokaci ya yi mana halinsa a daidai lokacin da muke tattauna a kansu. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, albarkar manzancinka, abinda ka zo da shi ya Muhammad, koyar da sallallahu alaihi wasallam, koyar da Qur'aninka ga al'ummarka, shiryar da ka zo da ita, tsarki da tsabtace zukata da halaye da ka zo da shi, ilmantar da Qur'ani da sunnarka, albarkarsu na san waɗannan ayyukan alkhairin zai zo har ya isa ga wasu bayan Allah waɗanda suna da ƙarfin imani da miƙa wuya ga Allah da gasgata manzancinka, su ma za su zo su tasirantu da abin da ka zo da shi, su miƙa wuya, su yi imani, har su zama tare da waɗannan da suke tare da kai yanzu a babin imani da samun yardar Allah. Duk da dai wasabiquna al-awwalun, duk da dai la yasawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, ma'ana ko da an yi tarayya a babin imani, a babin gasgata Qur'ani da manzancin manzon Rahama sallama, da riko da Qur'ani da riko da sunna, ko da an zama a gida ɗaya a wannan babin, to daraja daban take ga mazajen farko waɗanda su ne suka ɗauki, suka yi ɗauki, suka tafiyar da rayuwarsu wajen tabbatar da hasken da manzon Rahama sallallahu ya zo da shi da iso mana da shi. Hasali ma Wannan ayar ta wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim tana tabbatar da darajar sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda ai manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da ya isar da abin da Allah ya aiko shi da shi, wa ya ɗauki isar da abin da ya zo da shi zuwa ga sauran al'umma? Sahabbai. To wannan ayar tunda ta ce wa akharina minhum, ta tabbatar da cewa hasken manzancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama zai iso gare mu. To ashe wannan ayar tana nuna an yarda da hanyar da hasken ya zo gare mu ke. Mun fahimta? Hadithi ya inganta, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min aslabi min aslabi min aslabi min aslabi rijalin min ashabi wa nisa'in rijala. Manzon rahama sallallahu ya ce daga tsatsan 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 sahabbaina maza da mata akwai wasu mazaje bayin Allah waɗanda za su gasgata abin da na zo da shi, su yi riƙo da shi, su yi imani, su miƙa wuya. ثم قرأ قوله سبحانه وتعالى وآخرين منهم لما يلحقوا بهم. Sai manzon rahama sana ya karanta wannan aya. Idan muka tuno da hadisin jiya da muka ambata na taɓa kafaɗan Salman al-Farisi da manzon rahama sassana ya ce a cikin mutane akwai wasu bayin Allah da a ce imani yana can ƙololuwar sama da sun isa wajen shi saboda ƙarfin imaninsu. Sai ya ce rijalun min haƙula, da an samu mazaje daga cikin bayan Allah irin su Salman da sun kai wannan matakin. To idan ka ɗauki wannan hadisin da hadisin nan na manzala sassan da yake maganan wasu za a samu wasu mazaje daga tsatso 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 har zuwa a kawo gare mu, wannan yana nuna cewa wannan ayar ta wa akharina minhum ta haɗa nau'i biyu na mutane. Nau'in mutanen da lokacin da ayar nan take sauka ba su shiga musulunci ba, ko kuma sun shiga musulunci, afwan, sun shiga musulunci amma ba larabawa ba ne, amma kuma imaninsu ɗan asali ne, an masa stamp, an tabbatar da shi, sannan kuma za su kai mafi ƙololuwar daraja wajen imani da gasgata abin da manzon rahama sallallahu ya zo da shi. Ko kuma har yanzu a mataki na farko, wasu ne waɗanda za su yi rayuwa da manzon rahama sallama daga baya kafin manzon rahama sallama ya wafati ya bar duniya, kuma za su yi imani da abin da ya zo da shi ba daga cikin al'ummar larabawa ba. Ko kuma ka ce hadisi na biyu fassara ce da take tabbatar da cewa za a yi wasu al'ummomi nan gaba bayan rayuwar manzon rahama sallallahu waɗanda ajamawa ne, waɗanda ba larabawa ba. Daga cikinsu akwai yarbawa, akwai hausawa, akwai Nufawa, akwai fulani. Da fulani an ce asalinsa larabawa ne. Har da ma bare bari yan uwanku, mu ɗin kenan ko? To da turawa da indiyawa duka za a zo a yi waɗannan al'ummomin, za su gasgata abin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, za su yi riƙo da shi kyakkyawar riƙo, za su yi alfahari da shi, sannan kuma za su yi ƙoƙarin isar da shi zuwa ga al'ummomi bayan sun haskaku da hasken abin da manzon Allah sallallahu ya zo da shi na Ƙur'ani, sun koye shi, sun karanta, sun koya, sun ilmantu, za su zo kuma su ilmanta. Wace fassara ce tafi daidai? Ƙa'idar malaman tafsiri ita ce duk lokacin da fassarori guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko 10 suka zo akan kalma ko akan aya ya kasance babu cin karo tsakaninsu, to aljamu aula min at-tarjih, abin da yafi daidai shine a ɗauke su gaba ɗaya ba tare da an fifita wata fassara akan wata fassara ba. Wannan ita ce matashiyarmu akan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai wannan abin da aka ambata falalar Allah ce, Kyauta ce, ni'ima ce daga Allah subhanahu wata'ala, kuma lallai Allah yana ba da falalarsa da kyautarsa da ni'imarsa ga wanda ya so. Wallahu dhul fadl azim. Lallai Allah subhanahu wata'ala mai yawan falala ne, mai yawan isar da alkhairi ne, alkhairi mai kauri mai girma ga bayansa. Matashiyar ita ce, to zalika isharatun ila maza? Zalika da Allah ya ce lallai wannan da wancan abun, mun gane wancan dole abin da ya wuce ne aka ambata a baya. To me aka ambata a baya? An ambaci a huwa allazi ba'atha, aikowa. Saboda haka aiko manzan rahama sallallahu alaihi wa sallama gare ku, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Aiko manzan rahama sallallahu a cikin ya zo muku da manzanci, irsaluhu rasulan ilaikum, ni'ima ce daga Allah, falala ce, kuma lallai Allah mai mayalwaciyar falala ne subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan fassarar tana daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kaga zalika fassara da yake. Fassara ta biyu, zalika lallai wancan abun falala ce, wanne ne, wani abu ne ake ishara zuwa gare shi? Sai ka ce aikin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin ku, yatlu alaikum din wa yuzakkikum, ya karanta muku Qur'ani, ku zama kun samu Qur'ani a matsayin saƙo daga Allah, falala ce. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, falala ce. Fa tilawatu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lil qur'ani bayna adhhurikum, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ku yi dace da jin sautin manzon rahama sallallahu alaihi yana karanta Qur'ani a cikin ku, wannan falala ce, ba kowa yake samun wannan falalar ba. Al'ummomin da za su zo a gaba sai dai su tarar da Qur'ani a rubuce, amma ba su ji daga sautin annabi sallallahu yana karanta Qur'ani. Ko kuma gashi kuna jin annabi yana karanta wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, kuna jin ayoyin Qur'ani suna sauka daga mahaliccin sammai da kasai, manzon rahama sallallahu yana karanta su. Ayar da take tabbatar da wannan ita ce kama arsalna fikum rasulan minkum, sai ce yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kaga wannan zalika ko ma'anar zalika ta biyu kenan. Ko kuma ka ce zalika ishara ce zuwa ga zaɓen manzan rahama sallallahu alaihi wasallama shi kansa a matsayin manzo. To zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda me? Saboda Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. To rasulan din ya Muhammad a zaɓe ka a matsayin manzo, zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wannan fassarar ita ma gaskiya ce, original ce. Me ya dalili? Saboda ai waɗanda ake ma magana yanzu daga cikinsu akwai waɗanda ba su yi imani ba. Su ne jiya da shekaran jiya suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suke cewa kai yanzu kawai Muhammad sai a zaɓe shi ya zama shi ne kaza. Ga mazaje manya-manya sanadidu Quraysh waɗanda suka taka matakalan daraja, kai ka ce sun kai matsayin rana a cikin al'umma saboda ɗaukakarsu da ikonsu da faɗa a jinsu a cikin mutane. Su ya kamata a ce an ba su manzanci. Su Alwalid bin Mughira, su abun nan Abu Sufyan, ko wasu daga cikin manya-manyan mutane na garin Ta'if da Makka. Sai to su ya kamata a ba.
To sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su ne suke raba falalar Allah da rahamarsa? Ba su ba ne. To tunda ba su ba ne, me daidai? Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu bil fadli azim Allahu alamu haythu yaj'alu risalata. Ko Allah shi yake zaɓen, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, shi yake zaɓen wane mun aiko ka zuwa ga al'umma kaza. Ba wanda ya isa ya ce ma Allah dan ne, ballantana ya ce a canza shawara. Yanzu kun ga mun ambaci fassara uku kenan a ƙarƙashin zalika. Ko dai fassarar farko, zalika ta koma zuwa ga aiko manzara, tayar da manzara masu salama a cikinku, ko kuma fassara ta biyu, ishara zuwa ga aikin da annabi sassa yake yi a cikinku, karantar da ku ƙur'ani, ko kuma na uku, shi a karan kansa falalar da Allah ya yi masa na zaɓen shi a matsayin farin jakada, ɗan saƙo ga al'umma, zuwa ga al'umma. Ko kuma zalika lamiri ya koma zuwa ga ma'ana ta huɗu, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, ma'ana isowar manzancin manzon rahama sallallahu da isowar Qur'ani da sunnarsa zuwa gare ku, ku masu sauraro yanzu da kuka zo daga baya, ba a datsa falalar zuwa ga akan al'ummomin da suka gabata ba. To kyauta ce daga Allah, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. To wanne ne ba wanne ne ba a cikin fasarorin nan? Dukkan su ne. To kun ga shine ashahid da na ambata cewa wani lokaci zaka iya samun fassara ɗaya, biyu, uku, huɗu akan aya ɗaya ko akan kalma ɗaya. Kalma ce wannan zalika zalika, amma kafin ɗin nan ta zalika ta kusa feji ɗaya. Wannan kuma jama'a wani babi ne mai zurfin gaske a babin balagar ƙur'ani, da yadda harafi ɗaya tal yakan markaɗa jumloli da santoci ko santoci, sentences kenan ko, da dogayen maganganu. Ba wai kalma ba, harafi ne ka zalika ka shine ya markaɗo maka waɗannan bayanan gaba, domin ka gane girman ƙur'ani, girman da zai fahimtar da kai girman wanda ya saukar da ƙur'ani, sai ka ƙara ladab, ka ƙara tsoronsa. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Wannan lafazin yana daga cikin lafazan da waɗanda suka san addu'a, suka iya addu'a, suna roƙon Allah da shi. Ya zal fadli azim, ka bani kaza. Ya zal fadli azim, ya mai falala mai girma, ya mayalwacin falala, ya wanda falalarsa ba ta da farko ba ta da ƙarshe, ya mai jin ƙan bayi wajen saukar musu da agaji da falala, kai mun kaza. Mun fahimta? Ya zal fadli azim. Wannan sirri ne daga cikin sirrorin addu'a. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Duk lokacin da wata aya ko wata kalma a Ƙur'ani ta zo da take bayyana girman ikon Allah ko girman kyautarsa ko girman mulkinsa, akwai wani misalin da yake zuwa a ƙwaƙwalwata ko ban yi niyyar tunowa da shi ba. Misalin shi ne Allah ne ya kalli wani abu ya siffanta shi da girma, ya ce zai baka falala mai girma ko kyauta mai girma ko matsayi mai girma. To bawan Allah, idan kana so ka gane girman kyautar Allah, to kai la'akari da girman halittunsa, sai ka gane girman kyautarsa. Mun fahimta? Ka tuno da girman ikonsa da faɗin ikonsa da mulkinsa, sai ka tuno da kauri da faɗin kyautar da ya ce zai. Yaronka ne ɗan shekara 7, sai zo ya ce maka sun je anguwa suka dawo, ya ce baba na samu kuɗi masu yawa.
A ƙwaƙwalwarka ka riga ka san adadin kuɗin da yake nufi ko da bai faɗa ba. Matarka sai ta ce, mai gida da baka nan mun samu kuɗi. Ka san ba irin kuɗin da yaronta yake nufi ba. Kai kuma in ka zo ka ce mata, ranke daɗe, amarya ko uwar gida duka, na samu kuɗi, automatically ta san ba irin kuɗin da yaronta ɗan shekara 7 yake nufi ba. To gwamna misali ko ciyaman ya ce, kai, siyasar bana mun samu kuɗi, ko mulkin nan an samu kuɗi, duka lafazi ɗaya ne. To shugaban ƙasa ya ce, kai, na samu kuɗi, duk lafazi ɗaya ne, amma ƙwaƙwalwa tana tantance ma'anonin lafazan kuma ba tare da an nemi bayani ba. Me dalili? Saboda kowa kalmarsa tana daidai da matsayinsa. To walillahi al-mathalul a'la. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala mahalicin sammai da ƙasai sai ya ce wallahu dhul fadlil azim. Allahu akbar. Al-azim yasilu fadlahu bil azim, ko yasilu fadlahu bil azama. Mai girma ƙasaitacce buwayayye isasshe shine yake siffanta falalarsa da cewa ta kai ta kawo, ta isa kallo. Ma'ana duk abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya halartowa ta hararo gabas da yamma, kudu da arewa a matsayin falalar Allah, to shi ake nufi da ninkin ba ninkin ba ninkin da ninkin da ba zai iya zuwa a ƙwaƙwalwarka ba. Wallahi addu'arka za ta ƙara daraja lokacin da kake roƙon Allah kana cewa ya zal fadlil azim, kana tuno da ikonsa da girmansa, kana jin zuciyarka tana narkewa da wannan lafazin, tana zubewa a gaban Allah. Allah kai ne mai falala mai girma, Allah kai mun kaza. Kana yin furuci da irin wannan lafazin kana jin kawai ga ijabar mata sako kamar kun yi arba ne da ita, saboda yaƙinin da zuciyarka ta siffanta da shi. Wallahu dhul fadli azim. Allah ya sa mu dace. Na'am, akramakallah.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mathalul ladina hummilu Taurata, misalin waɗanda aka yi musu ni'imar saukar musu da attaura, ko Allah ya ba su ilimin attaura, thumma lam yahmiluha, sannan sai ba su ilmantu da ita ba, ko kuma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta musu da aiki da abin da attaura ta ƙunsa, thumma lam yahmiluha, sai suka ƙi aiki da abin da attaura ta ƙunsa, to kamathalil himari, misalin su kamar jaki ne mai alif da lama. Mun gane? Ma'ana sandararren raƙumi wanda aka jaki wanda aka doɗe masa basira, wanda bai da wani amfani ta ɓangaren kirdado da hangen nesa, ballantana ya amfanar da shi, ya amfanar da kanshi da wani abin da yake ɗauke da shi na kayan ilimi. Sai ya ce thumma lam yahmiluha kamathalil himari, kamar jaki ne, yahmilu asfara, yana ɗauke da manya-manyan kayan littattafai na ilimi. Allah bai ce yahmilu kitaban ba, bai ce yahmilu kutuban ba, sai ya ce yahmilu asfara, saboda al-asfar jam'u sifir, manya-manyan kundaye, manya-manyan littattafai waɗanda da zarar ka gansu Za ka fahimci ilimi na numfashi a cikinsu. Da ka ga wannan littattafan ka san akwai ilimi a cikinsu, sai kuma aka ɗora ma jaki dakon waɗannan littattafan. Bai da wani tasirantuwa da yake samu daga wannan littattafan, sai dai kawai yana ɗaukan nauyinsu a bayansa, ko kuma ka ce takaddun littattafan na taɓa bayansa, shi ne kaɗai abin da yake fa'idantuwa da shi daga ɗaukan littattafan da yake. Kamathalil himari yahmilu asfaran bi'sa mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati llah. Asalin maganar bi'sal mathalu bi'sa mathalan mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati llah shine asalin larabcin, amma aka yi wata balaga, aka yi wata zalaka, aka yi gabas da yamma, kudu da arewa a fagen larabci, sai aka ce bi'sa mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati llah. Asalin maganar bi'sal mathalu bi'sa mathalan mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati llah, ko kuma bi'sal mathalu mathalan mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati llah. Amma me yasa ba a yi haka ba? Yanzu a cikin wannan ayar matsalu guda nawa ne yanzu a halin yanzu? A'a, a karan wakalla. Matsalul ladina ummilu tawrata ɗaya, matsalu alladina ummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathali himari biyu yahmilu asfaran bi'sa mathalul qaumi alladhina kazzabu bi ayati llah. Nawa kenan? Uku. To wannan matsalu kenan guda uku. To idan ka tsaya a babin kalmar matsalu ba kamanceceniyar ba, idan ka bi ilimin kamanceceniya, to akwai kamanceceniyar da sun fi guda uku, amma dai ka tsaya a lafazin matsalu. Lafazin matsalu. Ka ji guda uku. To idan ka koma yadda muka buɗe kalmar, to zai zama akwai matsalu kusan guda biyar a cikin aya. Kuma wannan yana cin karo da fasaha a ce ai ta maimaita kalma guda ɗaya a wajaje daban-daban, ko kuma a waje ɗaya domin isar da saƙon da wata kalmar za ta iya wakiltar sauran. Misali, asalin maganar da ba don an taƙaita ba, sai a ce matsalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfaran bi'sal mathalu mathalan mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati llah. Kaji masal masal din sun yawa. Mun fahimta? To sai aka ce bi'sa mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati llah, sai aka datse ambatan matsal guda biyu, sannan aka rage maimaita bi'sa, saboda bi'sal mathalu bi'sa mathalan mathalul qaumil ladina. Mun fahimta? Muna da ya gaba ba ma so mu riƙa shiga kogi da yawa. A farko farkon gabar dai ina fatan kun fahimci al-ijazul badi wanda yake cikin wannan kalmar, ma'ana taƙaita zance amma tare da gwanancewa wajen kawo abin da zai kwafe makwafin abin da aka cire. Hasali ma wannan abin da aka bayan datsewar aka kawo jumlar da za ta kwafe makwafin wacce aka share, wannan da aka kwafe makwafinta da ita ta fi fasaha, ta fi balaga akan idan da an ambaci wacce ita ce asali. Bi'sa matsalul qaumin ladina kadzabu bi ayati Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tir da misalin da za a buga ko aka buga akan mutanen da suka ƙaryata ayoyin Allah. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da waɗanda suka zalunci kansu bayan kawo musu shiriya su ganta ƙiri da muzu, su ganta gata, sai su juya mata baya. To sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ma Ya datse shiriya daga kaiwa zuwa ga zukatansu, tunda su suka juya ma shiriyar baya. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Amma waɗanda suka ga shiriya suka karɓe ta hannu biyu, ne zai same su? Wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwa. Mu koma farkon ayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mathalul ladina hummilut tawrata, misalin waɗanda aka yi musu arziki aiko da manzo zuwa gare su, Musa alaihi salam, wanda ya zo musu da attaura, amma suka ki aiki da ita, suka ki haskakuwa da haskenta. To misalin su kaman jaki ne wanda yake ɗauke da kayan shiriya da kayan ilimi, amma babu komai a ƙwaƙwalwarsa sai dussa da duhun kai da jahilci. Me ya kawo wannan maganar? Bayan yin magana akan ba'atha fil ummiyina rasulan, bayan yin magana akan wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, bayan yin magana akan zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Dalili ko sirrin zuwan wannan aya ita ce, Yahudawa sun kasance suna goranta ma Larabawa da cewa mu Ahlul kitabi, ga Injila ga Attaura, an aiko mana da manzanni waɗanda suka zo mana da saƙo daga Allah. Ku kuma ummiyuna ne, ba ku san, ba ku iya rubutu, ba ku iya karatu ba, kuna rayuwa a sahara, ba wani manzan da aka aiko a wannan zamanin zuwa gare ku da wani littafi. Gori da suka yi ma Larabawa kenan, da kuma izza da alfaharin da suka nuna. Sai aka ce to ai ku ɗin Yahudawa da kuke wannan maganar, ai an aiko muku da manzanni amma kun ƙi aiki da abin da suka zo da shi. To amma ga wasu waɗanda ummiye ne waɗanda kuke raina musu, su sun karɓi abin da aka zo musu da shi kuma sun haskaku da hasken manzancin manzon rahama sallallahu alaihi. Dalili na ɗaya kenan. Abu na biyu shine domin a cikin abin da Attaura ta ƙunsa akwai tabbatar da zuwan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, a Injila kenan ko? A Attaura kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa an tabbatar musu da saƙon cewa manzo zai zo a ƙarshen zamani, ku yi imani da shi. To amma suka juya baya. To wannan manzon da ya zo a ƙarshen zamani, Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in dai da gaske kuke ku Yahudawa da ku Kiristoci, in da gaske kuke kuna riƙo da Attaura da Injila, to ai a cikinsu an ambaci manzancin manzon rahama sallallahu alaihi. To ko dai ku dawo ku gasgata abin da ya zo da shi, kun yi amfani da Attaura kenan da Injila, ko kuma ku ƙi, to kun zama kamar jaki wanda yake ɗaukar kayan littattafai ya ƙi amfanuwa da su. Mun gane dalilin da yasa aka ambaci matsalin ladina hummilu a nan ko? Matsalin ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari. Wannan jumlar, jama'a, tana tabbatar mana da cewa ilimi amfaninsa shine a gani a ƙas, shine a aiki da shi, ba tarin karatu ba, ba tarin mallakar littattafai ba. Mun fahimta? Ba iya bayani da isar da saƙo ba, duk ba wannan ba ne ilimi ba, shine ilimi ba. Ilimi shine ka haskaku da hasken abin da ka sani, ka yi riƙo da shi, ka yi aiki da shi. Ka karanta aya ɗaya, aya 5, aya 10, sura ɗaya, izifi ɗaya, izifi kaza, ka haddace Ƙur'ani, to ya kasance Ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama suna maka tasiri a cikin rayuwarka. In ba haka ba, za ka zama ka matsalil himari, ko mutum zai zama ka matsalil himari ya hamilu asfara. Ga tarin kayan karatu da ilimi, amma jaki ya ƙi haskakuwa da hasken Abin da yake tare da shi na ilimi. Sai ya zama kal'isi fil baida'i yaqtulu hazzama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Raƙuma ne suke cikin dawa, suka ɗauko salka na ruwa, gashi suna cikin sahara, ƙishi zai kashe su, ga ruwa a bayansu, amma kuma sun rasa yadda za su yi su sauko da ruwa daga bayansu su kwamfaɗa su sha domin su tafiyar da kishinsu. Wannan misalin da Allah ya yi na waɗanda aka sauka musu da Attaura suka ƙi kamar jaki ne, wato akwai Allahu Akbar. Wato jama'a, wannan littafin zalikal kitab ɗin nan, wannan Qur'ani ko, wato abin da yake cikinsa na ban mamaki na salon zance ya wuce tunanin mutum. Wallahi wani lokaci sai dai kai ta ma Allah tasbihi kawai in kai la'akari da kalmomin. Yanzu abin da za ka fahimta a ɗan ƙaramin ilimi ba mai zurfi ba, a nan an ambaci jaki wanda ya ɗauko kayan littattafai. Ku yi la'akari da tunani da cewa ga littattafan suna taɓa jikin shi. Wannan yana nuna extreme closeness, ƙarshen kusanci, fata na taɓa fata. Kamar himari yahmilu asfara. Sai kuma aka ce littattafai daban-daban, akwai na ilimi kaza, na ilimi kaza. Kowane littafi yana ɗauke da shiriya ta musamman from ta wani ɓangare na musamman, shiriya ta ɓangare kaza, shiriya ta ɓangare kaza. Kamar ka ce fitilla mai 100 watts, 50 watts, 200, 1000 kaza, duka gashi an haɗo su amma sun ƙi ba da haske. Ko kuma ana tsananin zafi, bari misali da abin da za mu gane, ga fankoki da yawa amma sun ƙi ba da sanyi, ga iya conditioning daban-daban amma sun ƙi ba da sanyi. Ƙila idan ka ɗaga takarda a kan fankar ko air condition ɗin, air conditioning ba air condition, air conditioning. Idan ka ɗaga takarda kana ganin takardar tana iska na kaɗa ta, amma kuma ba ka jin iskar. Kamar imari ya hamilu asfara. Gashi bargo ne yana manne da fatarka amma bai baka sanyi. Kamathalil himari yahmilu asfara. To, abin mamaki da nake so in kai ku gare shi a lafazin Ƙur'ani shine, me yasa ba a ce mathalul ladina ummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari hummila asfara ba? Da asali sai a ce waɗanda aka wajabta musu aiki da abin da Attaura ta ƙunsa, aka ɗora musu wannan nauyin, da suka ƙi haskakuwa da hasken da abin da Attaura ta ƙunsa, to sun zama kamar jaki ne shi ma wanda aka ɗaura masa kayan littattafai. Haka magana tafi kamata inda ba a Ƙur'ani ba ne. To amma me yasa ba a ce kamar himari yahmilu yana ɗauka ba? Ma'ana yahmilu asfara, shi kanshi jakin ya san abin da ya ɗauko amma ya gaza amfani da shi. Allahu akbar. Ƙur'ani nan ya wuce tunanin mutane. Yahmilu ya sani, ba hummila ba ɗora masa ake ba, shi wannan jakin kamar shi ya ɗora ma kanshi, ya san abin da ya ɗauko amma kuma ya gaza amfani da shi. Don idan ya zamana an ɗora masa ne, zai iya zama ga wani abu akan matar sarki, ba kusa da yadda da fada muke ba ko za mu iya faɗa da ido da ta gani, ma'ana gashi abu. To ita wannan ta ganin ta san an ɗora amma ta ƙi amfani da shi. Shi yasa aka ce yahmilu asfara. A cikin wannan tashbihin akwai tabbatar da kusancin mutane zuwa Ƙur'ani. Yanzu ga Ƙur'ani gashi a kusa da kai, gashi a ɗakinka, gashi a wayarka, gashi a laptop ɗinka. To.
Kar ka yadda ka zama kamar himari yahmilu asfara. Shine saƙon. Ga Ƙur'ani ana tilawa, ka ji an karanta, an rera, an abu, ga kundin shi a ɗakinka, ga shi a ofis ɗinka, kusa da kai yake kamar yadda kusancin kayan littattafai da jaki ya ɗauko. To idan ka ƙi aiki da shi, ka ƙi haskakuwa da hasken shi, to mutum zai zama bai da bambanci da jaki wanda yake ɗauke da kayan haske da ilimi, amma kuma yake haskakuwa da shi. Allah ka kare mu daga tambaɗewa, Allah ka kare mu daga lalacewa, Allah ka azurta mu da haskakuwa da hasken abin da muka sani ko mun kankantarsa, ka azurta mu da ciro shi daga duniyar ilimi zuwa duniyar aiki, ka datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.